Laifi dan uwa kare da kare na shi, wata ran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba. Rayuwa ba mai tabbas ba, wata rana ba mu ne ba, mai rai ba zai zauna ba, mu nemi halalinmu.
Sai mu wadata da haƙƙinmu, mu bar hanyar wasu na samanmu. Haƙuri shi ne ribar mu, mu nema halalin mu. Lukman, Lukman.
Maganar gaskiya shine ba zan iya auren Maryam ba a halin da nake ciki yanzu.
Amsar da ka bani ita ce lasisin ci gaba da rayuwata. Ahmad, za ka iya zaɓa rayuwata ko kuma mutuwa na.
Wallahi sai na aure shi.
Zuciya.
Ni kaɗai ce matan Ahmad. Ni zan ɗauki cikin Ahmad, in haifi 'ya'yan Ahmad kuma in ma Ahmad ta kaba.
Ya Allah, ka wadatar da ni da abin da zuciyata za ta wadata.
Duk kukan da kike yi, na san me kike buƙata.
Kar ka fake da haka dinga ci min mutunci.
Ko a kasuwa nake, farashi na ya fi ƙarfin kai ka siye ni.
Yanzu kina gani ko da zan liƙa miki irin wannan kamar su 20 ba za ki iya biyo ni ba?
Gaskiya duk namijin da ya rasa ni ya yi babba asara. Son kowa kin wanda ya rasa. Babu inda nake da nakasu. Don haka sadaki na ma ni zan yanke wa kaina.
Takwakiya da kuma cin amana, turka turka da tashin hankali kaɗai da yake cikin wannan shirin zai gaya maka menene soyayya gaskiya da kuma ta ƙarya. Zuciya.
Akwai hakkinki a kaina Maryam, wanda na tabbatar da idan baki yafe min ba zai iya taɓa nasarorin da zan samu a gabana.
Kiba na ne maka yawa? Siranta ne maka? Ko kuma sa kayan da nake yi ne ban iya ba bai maka ba? Makeup ɗin da nake yi ne bai ma ba?
Kamfanin 'Yar Agadas Global Investment suka ɗauki nan muku wannan katon shirin Zuciya.
Don Allah ya gaya maka ko nawa yake so, ni zan bashi.
Ɗaukar nauyin shirin Mas'uda Ibrahim, Shiryawa Alin Diman, labari da kuma tsarawa Mujahid S. Koguna tare da Yahaya S. Kaya, ba da umarni Sadiq N. Mafia.
Kawai ki sake ni.
Zuciya.
Ya Allah, kai ne masanin abin da ke fili da na ɓoye. Ya Allah, duk jarabawar da kai wa bawa akwai hikima a cikinta.
Allah, kamar yadda nake neman tsari da wuta da azabar kabari, Allah kai mun tsari da kishiya. Ka makantar da matan duniya ga ganin kyawun shi, ka kurmantar da matan duniya ga jin kyakkyawan muryan shi, ka saka masa muni a idanun matan duniya.
Gaskiya zancen ki ya munana akan kishi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan rayuwar 'yarka abin so ce, za ka iya ba da naira miliyan 100 ka karɓe ta a matsayin kuɗin fansa.
Me kake so ka faɗa min?
Nan da awa ɗaya idan kuma ka faɗa wa 'yan sanda, to ka sani ni na yarda na mutu. Ni ba kowa ba ne, domin a akaunt ɗina bai wuce naira 2,000 kacal nake da shi ba. Amma ka sani kai ma 'yarka za ta mutu. Ka sanya tunaninka cikin awa ka nemo mafita, amma idan ba haka ba sai na kashe ta.
Dan Allah, dan Allah, dan Annabi. Ka sani, wallahi wannan yarinya da ke magana ita ke nan ya ɗaya tilo da Allah ya huwace mu ita. Kuma ni na yi maka alkawarin duk abin da kake so zan yi maka, amma dan Allah don Annabi kar ka illata.
Kar ka illa.
Ka sani nan da awa 3 ka fita, idan ba haka ba to sai na kashe ta.
To wallahi na gaya maka ita kenan fa alƙur'an ita kai, wato ita kenan Allah ya hore mu ko a shirye nake, na yi maka alƙawarin ba zan gaya kowa ba. Ka faɗa min duk inda kake, ni kuma zan kawo maka abin da kake da buƙata. Alƙur'an kaga, dan Allah dan Allah na roƙe ka, na roƙe ka, dan Allah kai mun rai. La ilaha illallah. Na roƙe ka dan Allah kai mun rai. La ilaha illallah. Kai mun rai, kai mun rai yau, kai mun rai dan da yau wa to.
Ƙarƙashin farar gada za ka ga wani akwai dogayen bishiyoyi, za ka ga haske kamar na torchlight. Idan ka shigo za ka ga wasu duwatsu. A cikin duwatsun akwai wani tsauni wanda ya fi kowanne tsawo. Sai ka shigo ciki za ka ga ana haska torchlight.
Eh, to ga nan zuwa, ga nan zuwa.
Ka tabbatar kuɗin nan ka canja su in dollars, ba na son su naira.
Ga nan, to, ga nan zuwa, ga nan. Hajiya, hajiya, hajiya. Kai.
Ok, in kana buƙatar wani abu sai ka je reception domin ni yanzu zan yi bacci, ba mu da guest.
Ba komai, to za ka iya tafiya, na gode.
Lukman, yarinyar nan ba har yanzu bata zo gida ba fa. Ya kamata a ce zuwa yanzu ta riga ta iso gida fa, kar ka je ka sani a cikin masifar da ba zan iya fitar da kaina ba fa.
Akwai matsala babba.
Matsala? Wace irin matsala? Gaya min, gaya min wace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Me yake faruwa da Zara?
Yanzu wani hali zan shiga kenan? Menene makomar gawar da ke cikin motata yanzu? Me zan ce wa Hajiya Sauda kenan? Kai Allah ya fitar da ni. Kamata yayi na samu wani guri na je domin jefar da wannan gawar.
Wa nake gani kamar kuma? Ikon Allah. Lukman?
Man kalla.
Lafiya ka zo ka haɗa kai da abin nan ka tsaya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Lukman, baka ji abin da ya faru a unguwar tamu ba ne?
Me ya faru?
To! Ai yarinya ne a wajen Alhaji Hashimu ɗan kasuwan nan babba, shi ita aka ɗauke. An rasa ta sama ko ƙasa. Yau anguwan nan tamu jami'an tsaron da aka baza Allah kaɗai san iyakansu. In ku har ka fito suka ganka sai sun tambaye ka daga ina kake, ina ka fito, ina zaka. Ni ɗin nan fa da ƙyar suka bani shekaru na suka gani. Na leƙa gurin mai shagon nan ne in je in siyo sukari da Lipton saboda na saba sha da dare. To shi ma da yake ya ga garin ba lafiya ya kulle. Wallahi Lukman, kaga ɗan nan kaɗan idan ka gitta tambayoyi da zaka sha na jami'an tsaro Allah ya yawa da shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Abin da zan yi yanzu koma baya zan ina ji.
Gaskiya.
Sabida sai su ci mutuncin mutum.
Koma?
Eh, dan motar nan ba ta da takaddun mota. To zan iya zuwa yaro sai je ci ma mutunci.
Tabbas.
Dole yaro zai iya ci ma
Tabbas Alhaji Lukman. In ko ka bi hanyar nan yadda na ga jami'an tsaron nan akwai irin matasan nan yan bana bakwai. Wallahi sai su yi mutum wulakanci. Ni ma zan koma in ƙarasa.
Na gode malam.
To madalla. Madalla Allah shi bayyana ta.
Na gode.
Allah shi bayyana ta.
Amin, amin. Amin, amin. Na gode sai ya safi.
Allah shi bayyana ta. Yawwa.
Wai wannan wurin ya dace. Alhamdulillah. Na ganin wannan gurin shine samun nutsuwata. In samu yadda wannan gawar in huta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunda dai na ga ba mutane a gurin nan, ina ganin wannan gurin shine ya kamace ni. Dan yadda gawa wannan wani irin bala'i ne a kan a rayuwata.
Kaiwa Allah, kaiwa annabi, karo kare masama za ta faro ka taimaka.
Allah ka taimaka mu. Kai Allah ka annabi ka taimaka ga za ta ba. Haba ga. Ga Allah ka taimaka. Za ta faɗo ba. Za ta faɗo ba ga. Haba ga ga Allah. Ka taimaka ga. Ka taimaka ga za ta faɗo ba. Ka so ka rebo ga za ta faɗo Allah.
Gashi checkpoint yayi yawa. Ko ina na kewaya a toshe ki. Na rasa inda zan sa kaina. Kamar mutumin da aka jefa. Anya, anya wannan abun ba sa hannun maƙiya a cikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ni da wani guri da ya kamata in yarda wannan gawar da ya wuce nan guri. Idan ba nan ba ban san ina zan yarda gawar. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kai waye nan? Allah ku ka satan mana nake ina jin maka sata ka.
A wallahi ba sata na zo yi ba.
A kai.
Kama ruwa na zo yi.
Ba wani kama ruwa nake ne a motar nan. Ba za ka buɗe ba hena heme ka.
Babu komai wallahi, wallahi babu komai. Kama ruwa na zo zan yi.
Kai ban yadda ba he ka buɗe na gani.
Wallahi tallahi babu komai.
Kai akwai nake a motar na buɗe ko heme ka.
Ki me nage?
Bude gani ko heme ka. Ku riƙa ɗaukar mana nake a mota ku riƙa hewa ba ku san nake.
Wallahi babu Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ba za ka buɗe ba.
Wallahi babu komai.
Barayin nake ne ku kuka ɗaukar mana nake buɗe mana.
Kai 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 kai.
Zan fahime ka.
Jibo, Jibo.
Na'am baba.
Jibo.
Na'am.
Kai. Aje sandan nan, aje.
Ba fa barawon nake ne su zaka ɗaukar mana nake.
Wallahi, wallahi tallahi, wallahi ba wani satan nage, fitsari kawai.
Kai sata ka zo? Ko ka sata?
Fitsari na zo zan yi kawai a nan wajen.
Kawai.
A dakata Jibo. A na san ka da zafin rai. Haba Jibo. Jibo kai kullum ba za ka waye ba ne kamar inda ni ma na zama abun nan? Haba Jibo. Zama a riga hauka ne?
Kai babba barawo ba hikama kaman nin heme hidan Allah.
Wannan ma kusa da nake ma ba zai iya zuwa ba. Zai ji tsoron ma kata soke da ƙaho.
Kai baba. A da buɗe mu kalli menene a
Wallahi babu komai a ciki.
Jibo.
Komai a ciki wallahi.
Na ga zaka danyen kai jika.
To babba.
Ka rage zuciya irin wannan kaji?
Na gode Allah.
Yi hankula. Ka yi haƙuri dan da ba na zo da tuni da sunan ka gawa. A yi haƙuri a dinga kiyayewa kaji? A dinga kiyayewa.
Gode sosai.
Yawa a kiyaye.
Na gode.
Barka da aiki.
Barka da zuwa. Ya hanya?
Sai yau an fito.
Sannu sannu.
Lafiya dai ko? Bata mu.
Lafiya kalau, kawai za mu so ka buɗe mana boot ne.
Yallaɓai, boot fa kace? A'a, babu komai a cikin boot ɗina wallahi. Ai ni nan da kake gani nan ai hanya ta ce.
Kada ka damu, muna so ka ba mu haɗin kai.
Eh?
Barka dai. Ah, Mallu kuma.
To ka gani wancan yallaɓai ai ya gane ni, ai shi wannan kamar makwabci yake. Wannan ai hanya ta ce. A rana sai na wuce sau 3 zuwa 4 ma.
Kwarai da gaske, duk da haka dai muna son ka ba mu haɗin kai.
Buɗe muna boot mana mai gida.
Ba na ce ba zan bi doka ba. Amma a tsari kamar yadda yini yake irin wannan, na san cewa aiki kuke na al'umma.
Malam, ka buɗe muna boot mana. Muna aiki muke yi, ba wanda muka sani. Aikin mu kawai muke yi.
Yallaɓai, ko za ka zo kai musu bayani ne? Na ga hala kamar ba.
Yallaɓai, ai na gane shi, a ƙofar gidansa muke kama ruwa mai alwala.
Ba zo kai musu bayani.
Duk da haka, haka aka koya ma aikin ɗan sanda? In ka ƙara sa baki zan kulle ka.
Sorry sir.
Mai gida, ka ba mu haɗin kai.
Ba na ce na ki ba ne.
Oga, wannan mu faka shi kawai.
I say open the boot for me.
Kuma yana magana, to bari in gyara tun da yake faɗa.
Kana shiga ciki zan harba. Abin da na gaya ma shi nake so. Ka buɗe mun boot. One.
A bari gyara.
Two.
A.
Amma kuma nema halalinka ya fi mutunci, mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Ah, Lukman. Dokan kantar laifi dan uwa kare da kare na shi, wataran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba. Rayuwa.